ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye mata da ‘yan uwa da ke tare da ni masu albarka, bayan sallama ta addinin musulunci, yau muna 2 ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2021. A wannan masallaci mai albarka da aka fi sani da Masjidu Anas bin Malik, a wannan anguwa mai albarka, anguwar Rigasa, a wannan gari mai albarka, garin Kaduna, a wannan ƙasa ta mu abin alfaharinmu, ƙasar Najeriya. ‘Yan uwa masu albarka, karatuttuka sun fara gabata daga jiya a wannan sura mai albarka, Suratu Saba, a inda muka tashi a aya ta 28, kuma muka tike ajiya a aya ta 30. Da sannu insha Allah ta'ala, tare da ɗan uwa wanda dama an saba kasancewa tare da shi, wanda mun ba da uzurinsa a jiya, har ma kuma an masa addu'a akan jarrabawa, shine Malam Muhammadu Amin Abubakar. Allah ta'ala ya ba da nasarar abin da aka sa a gaba. Yau muna tare a aya ta 31 insha Allah ta'ala. Wa qala alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala yake cewa wa qala alladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda jiya muka tabbatar da ita a faɗin Allah ta'ala wa ma arsalnaka illa da su ne. Kaga ke umma da shirme da sakarci da sokanci da dolanci, to idan ya samu magoya baya, to duk zunuban magoya bayan zai ɗoru me akan shi. Tsari ne na addini. Shi yasa Qur'ani yake ce mana akwai lokacin da za a zo gobe kiyama a ɗora zunuban mabiya akan zunuban waɗanda aka bi. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Su shugabannin su ɗauki zunubansu, Kuma a ƙara loda musu zunuban mabiya. Me yasa? Su ne sanadiyar ɓace wasu. Saraka duk wanda ya zo da ɓanna aka bi shi akan ɓanna, to nashi zunubin yana da kauri, yana da nauyi, Allah ya sauwaƙe. Haka duk wanda ya zo da alkhairi aka bi shi akan alkhairi, to ladan shi a wurin Allah sai abin da ka gani. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda duk ya zo da sunna mai kyau, tsarin rayuwa mai kyau, aka bi shi, to zai samu ladan abin da ya zo da shi da kuma ladan waɗanda suka bi shi. Haka kuma akasi, wanda ya zo da mummunan tafarki aka bi shi akai, to zai ɗauki zunubinsa da zunuban waɗanda ya ɓatar. Allah ka tsare mu. Wa qala alladhina kafaru min ahli Makka, waɗanda suka kafirta na mutanen Makka suke cewa lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu taɓa imani da wannan alqur'anin ba. Suka ce ba za su taɓa gamsuwa su bi su miƙa wuya da alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Irin wannan ɗabi'a ta kafirai ɗabi'a ce wadda abin da ke haifar da ita girman kai, shine kada Allah ya ma wani bawansa ni'ima. In Allah ya ma wani bawa ni'ima, wanda ba ba ni'iman ba, maimakon ya ce ya Allah irin abin da ka ba wa na nima ka bani, sai ka ji yana faɗa da ni'iman yana ya Allah ka lalata, Allah ka ƙwace, wane bai cancanta ba, yanzu irin wane ne za a ce an ba kaza. Wannan matsala ha a cikin mu akwai ta. Mutum yana fama da talauci, Allah ya kawo wadata ya bashi, me ko a kalli shekara nawa ya cikin wahala, yau Allah ya ce ya ji daɗi, kila ma na shekara ɗaya ne Allah zai karɓe kayan shi ko kuma ya mutu, kila ma na shekara biyu ne, kila ma Allah ya wadata shi ne don ya bashi ƴaƴa mata ya ɗan samu ya aurar da su, yana gama aurar da su Allah ya amshe kayan shi. Irin wannan ya faru da yawa a cikin al'umma. Sai a baka zuwa wani lokaci sai a karɓe. To mafi yawa abin da ke sa a yi fada da ni'imar da Allah ya ba wani ba komai ba ne, hassada ce da girman kai da kuma jahilci. Inda a ce mutum ya gane, da sai ya nemi abin ko fiye da shi a wurin wanda shi ma ya bashi. Ai shi taskar Allah mai yawa ce kuma mai faɗi ce. In ka ce dan me za a bawa ne, da kana da wayo ka ce ya Allah ni ma ka bani, sai ka ga ya baka ba tare da nauyin shi ya kare ba, kuma ba tare da an ƙwace na wancan mutumin ba. Kaga yanzu masu arziki sun karu kenan, shi yana da shi kai ma kana da shi. Saboda abin da ke sa kafirai su wannan hassara ne da ni'imar da Allah ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba za su yi imani da alqur'ani ba. Wani wuri Ubangiji ta'ala yana ce mana da suka ga cewa imanin da suka ce ba za su yi ba ba zai tsina na komai ba wajen ja da baya game da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ga ana samun mutane suna bi, sai suka dinga bin mutanen suna ce musu wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran. In ya zo yana karatun yana wa'azin, kar ku saurare shi. Kaga da farko sun ce ba za su yi me, to an samu suna yin imanin, sai aka bi masu imanin ana ce musu kar ku saurari qur'anin nan, in kuna saurare mutum ne mai sihiri zai sihirtar da ku, mahaukaci ne bai da hankali, tsubarara yake yi, baya maganganu masu saiti. Ya jama'a, Allah ne zai ba da annabtaka a hannun mahaukaci? Kun yi shiru. Allah sai ya ba da annabtaka a hannun mutumin da gwagwalo shi babu noti? Allah ya ce nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai ba mahaukaci ba ne. In sun ce ma mahaukaci, mu mun san kana da hankali. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah sai ya zaɓi wanda yake ba manzanci, sai an duba mai saiti, mai natsuwa, mai kyawun ƙwaƙwalwa, mai iya zance, sai a bashi manzanci don ya isar da saƙon alal wajhil akmal, ta fuskar da Allah yake so a isar. Ba kowa za a ɗauki annabtaka a baba, ba kowa za a ɗauki manzanci a baiwa ba. To jama'a, sun ce kar a saurari Qur'ani, wal fihi la'allakum taghlibun. Wayin yana karatun Qur'ani a dinga wargi ana shewa, za a yi rinjaye, sai ya shiru sai ya tafi. Gobe ma in ya fito yana yi, a zo a yi ta ihu mahaukaci mahaukaci, sai ya fasa ya fushi sai ya tafi, wai har dai a yi galaba a kan shi. Kafirai duk sun yi wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla yar uwa mai albarka kice wai me ke sa su, me dalilin su da ke sa su ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dalilan su yana da yawa, amma duka dalilan sai da Allah ta'ala ya kwance su, ya yi raddi akan su.
Na farko dai cewa suka yi, qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Suka ce mu abin da yasa ba za mu yi imani da shi ba, wannan Qur'anin da manzancin nashi kirkira shi yayi. Shi ya zauna a ɗaki kawai yana neman girma, ya ce bari in fito in ce ni manzo ne, bari in dinga shirya zantuttuka masu kyawu dan ɗauki hankalin mutane in ce ni manzo ne. Sai suka ce wai ba za mu yi imani da shi ba ne domin Qur'anin kirkirarsa yayi, manzancin ma kirkirarsa yayi. Allah ya ce wannan magana ta su faqad ja'u zulman wa zura. Allah ya ce sun zalunci manzon Allah. Sun zalunci wane? Da suka ce ya kirkiri Qur'ani. Allah ya ce sun zalunce shi da suka ce ya naɗa ma kanshi rawanin manzantaka, alhali Allah ne ya naɗa masa. Allah ya ce sun yi ƙarya kuma sun zalunce shi. Kaga yanzu Allah ya nuna cewa magana su ba daidai bace. Kuma ma ya ce mana Qur'anin nan ba kirkirar shi manzo Allah ya ba. Kuma ya ce mana manzancin shi ba kirkira ba ne. A ina ya tabbatar da wannan? Allah ta'ala ya ce Qur'anin nan wa innahu latanzilu rabbil alamin. Yace ni na saukar da kayana. Ta hannun waya Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Jibrilu na ba na ce ya kawo. Ina ya sauke saƙon? Ala qalbika, zuwa ga zuciyanka ya Rasulullah. Litakuna minal munzirin, kai ma ka zama daga cikin manzanni masu gargaɗi. Da wani yare? Turanci ko Hausa? Bilisanin arabiyyin mubin, harshe ne balaraban harshe mai bayyanannen sako. Yanzu kaga Allah ya mai da martani, Qur'ani ba kirkira ba ne, saukakke ne daga wa? Daga Allah. Jama'a wannan bai ishe su ba, suka ce abin da yasa ba za mu yadda da shi ba, wani mutum ne yake koya masa Qur'anin sai ya zo ya dinga karanta ma mutane. Wai abin da yasa ba za su yadda da manzo Allah ba, wai wani mutum ne boyayye, yana da wani malami ne na ɓoye, mutum mai koya mai. Suka ce walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce muna sanar da abin da suke cewa, cewa suka yi wai wani mutum ne ke koya wa manzo Allah Qur'ani, wai yana da malamin da ke koya mai Qur'ani. Ubangiji ta'ala ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilai, harshen mutumin da suke karkatar da karatun manzon Allah zuwa gare shi, suna cewa wani mutum ne ba ajame. To ai harshen jama'a, in aka koya maka karatu da Hausa, in ka tashi za ka karanta da me za ka karanta? An koya maka karatu da Turanci, in za ka karanta da me za ka karanta? In an koya maka da Larabci, in za ka karanta da me za ka karanta? To sun ce malamin manzon Allah ba ajame ne. To ai da sai ya zo da Qur'anin shi ma da me? Da ajamanci, ma'ana Farisanci, ko ya zo da shi da Urdu, ko ya zo da shi da wato Hindu, ko ya zo da shi da Faransanci, ko ya zo da shi da Hausa. Amma sai Allah ya ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Ai da ya tashi cewa yayi muku alhamdulillahi rabbil alamin, ba ce muku yayi godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu ba. Kaga nan ma Allah ya raddi cewa maganan wani mutum ke koyawa manzo Allah Qur'ani ba gaskiya ba ne. Suka ƙara cewa mu matsalan mu a rasa wanda za a tayar a cikin manzanni sai mutum, mutum a ce wanda za a tayar sai mutum irin mu, mai zuwa kasuwa, mai cin abinci. Kun ji daga cikin dalilan da yasa suka yi imani da manzon Allah, cewa suka yi wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne wannan? Ya ci tuwo da miya, ya ci shinkafa, ya ci kifi, ya ci nama, ya sha fura, ya ci waina. Wa yamshi fil aswaq, kuma ya tafi kasuwa ya kasa, ya siyar, ya siyo. Manzo kenan? Ai bai kamata manzo ya zama dan kasuwa ba, bai kamata manzo mu ci tuwo ya ci tuwo ba, bai kamata manzo mu sha fura ya sha fura ba, bai kamata manzo mu ci waina ya ci waina ba. In ji kafirai fa kenan, suna neman hanyoyin da zai hana musu imani da wa? Ban ji ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala sai ce in kun ce manzon yana cin abinci, yana zuwa kasuwa, to kuma gashi shi ya zo a matsayin na ƙarshe, to kun manta ne wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba wani manzo da muka taɓa aikowa kafin ka ya rasulullah, illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai su ma sun ci abincin. Me Allah yake nufi a nan? Me yasa kuka yadda Ibrahim manzo ne? Me yasa kuka yadda Musa manzo ne? Me yasa kuka yadda Isa manzo ne? Me yasa kuka yadda Nuhu manzo ne? Ba ku yadda da Muhammad manzo ba ne? Kun ce dan yana cin abinci, Nuhu ma na cin abinci.
Kun ce da yana shan fura, Annabi Musa ma haka. Kun ce dan yana cin tuwo, Annabi Ibrahim ma haka. Ba wani manzon da muka aiko fashe ci ma rayuwarsa irin ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ƴan uwa masu albarka, iyaye mata, wannan yana daga cikin kaɗan daga dalilan da kafirai suka dogara da su wajen kin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma sai suka ce ai ya kamata ya zama ba mutum ba ne, ya zama mala'ika. Mu ba za mu yadda ba inda ya zama mutum. Wannan al'ada ko wannan mummunan ɗabi'a cewa don me za a tada mutum a matsayin manzo, sunna ce ta kafiran baya. Su ma kafiran baya haka suka faɗi. Ubangiji ta'ala ya ba mu labari a suratul Qamar, ya ce kadzabar Samudu bin nuzur, Samudawa sun ƙaryata gargaɗin Annabi Salih. Me yasa? Faqalu, cewa suka yi, su wane Samudawa? Suka ce faqalu abasharan minna wahidan, yanzu wani mutum ne daga cikin mu, mutum ɗaya, nattabi'uhu, shi za mu bi. In hadha illa fi me dalalin me wasu'ur, inna idan lafi dalalin wasu'ur. In muka bi shi muna cikin bata, muna cikin wahala da azaba da lalacewa. Kenan kafin kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi musun annabtakan manzon Allah matsayin shi na mutum, ƴan uwansu kafirai na da su ma sun yi musun manzantakan annabawansu domin sun zo a matsayin mutane. Haka Allah ta'ala ya gaya mana a suratul Taghabun, ya ce dalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat faqalu, lokacin da manzanni suka zo musu da wa'azuzzuka da bayanai da mu'jiza, sai suka ce abasharun yahdunana, yanzu mutum ne zai jibinci shiryatar da mu, mutum za a ba manzanci, a turo mala'ika mana, ai shi ya fi dacewa. Sai suka yi musun manzancin manzon Allah wai saboda mutum ne. Abasharun yahdunana fa kafaru. Kun ji dalilin kafircewa. Me dalilin kafircewa? Wai dan me za a tada mutum a matsayin manzo? Allah ya kyauta. Suka ce abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw, suka kafirce, suka juya baya daga bin gaskiya. Wastaghna Allah, ko subhanallah, Allah ta'ala ya riga ya wadata. Wallahu ghaniyyun hamid. Allah mawadaci ne kuma shi ya cancanta a yaba masa, kuma abin godiya ne. ‘Yan uwa, kafirai sun nuna ba za su yi imani ba don waɗannan dalilan da muka faɗi. Tambaya, shin kowanne daga cikin dalilin su Allah ya mai da martani ko bai mai da ma? Ya maida. Sun ce don me za a turo mala'ika? To idan ba a turo mala'ika ba, wa za a turo? A in ba a turo, me yasa za a turo mutum? In ba a turo mutum ba aka turo mala'ika, yaya al'amarin zai zama? In an turo mala'ika, ƙarfin shi da na ɗan adam ba iri ɗaya ba ne. Yana da kamu. Subhanallah. Ana turo mala'ika ya ce ittaqullah, suka ce mun ki, me zai faru? Na'am? Kun gane sakona? Kuma baya cin abinci, kuma shi bai zuwa kasuwa. Idan ya ce ku ji tsoron Allah, suka ce ba za mu ji tsoron Allah ba, ya za a yi? Take labari ya kare ai. Sai a ɗauki garin a yi mai a kifa, sai wasu ba su ba kuma. A kaga turo wani jinsi wanda ba na mutane ba ya zama majibincin risala ko nubuwa a cikin mutane abu ne da babu mutabaka, ma'ana babu abin da ake ce ma daidaituwa. In an turo, yanzu misali a turo zaki, sai a ce shine mai wa'azi a cikin mutane. Zaki yana zuwa ya gama huci ya ce ya ayyuhan nas ittaqullah, kai malam Aminu ittaqullah. Malam Aminu ya dan koma ba ya ce zaki anki, ya za a yi? Ba da shi zai karin kumallo ba. An jima yana zuwa ya ce kai malam Siraja ittaqullah, malam Siraja ya ce anki. Kaga labari ya kare, ya kare. Aka zo aka ce mun kai ma ittaqillah, na ce to ina zuwa. O kana zuwa? Kaga akwai matsala. Mutabaka ake dubawa. Wane ne zai zo da yanayi da rayuwa irin ta mutane ta yadda za su saki jiki da shi? Shi yasa aka dinga turo mutane a matsayin manzanni zuwa ga mutane. Ah, me yasa ba ta da aljani ba ya zama manzan mutane? So da al'amarin ba zai daidaitu ba, ba zai daidaitu ba. Farko dai bai da kyan gani, halittar shi daban take, sai abin da ka gani kawai, abin da Allah ya sani game da aljani. Sai ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, an ba haka ba zan cinye ku. Kaga lamari ba zai yi kyau ba. Saboda ƴan uwa masu albarka, Allah shi ya san hikima, kuma hikiman ma a fili take da yasa yake turo mutane a matsayin manzanni zuwa ga mutane.
Kafiran Makka suka ce ba za mu yi imani da Alqur'ani ba, wala billadhi bayna yadayhi, kuma ba za mu yi imani billadhi bayna yadayhi, da abin da ke gaba ga Alqur'ani ba, ma'ana abin da ya riga Qur'ani zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu cewa shi manzo ne, kuma yana mai gazgata littattafan da suka zo kafin sa na Attaura da Injila. Suka ce to ba za mu yadda da nakan ba, kuma ba za mu yadda da littattafan da suka zo kafin ka ba. Al-Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an yana cewa wannan aya tana da dalili. Yake cewa sababinta inna Ahlul kitabi qalu lil mushrikin, ya ce Ahlul kitabi su ne suka zo suka samu mushrikai kafirai masu bautan gumaka na Makka, suka ce musu sifatu Muhammadin fi kitabina, suka ce siffofin da Allah ya ma Muhammadu yana cikin littafinmu na At-Taura, mu mun san siffofinsa, ba za mu bi shi ba ne kawai. To da masu Ahlul kitabi ne suna da ilimi, sai suka ce mu mushrikai fasaluhu, ku tambaye shi, ku ce menene siffofin shi a littafinmu, in ya faɗa muku daidai da littafin mu to sai ku yi imani, in ya saba to ba annabin gaskiya ba ne. Mushrikai suka tashi suka je suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma sa'aluhu, da suka ce masa ko zaka ga mana siffofinka a cikin littattafan baya, yana gama ba su labari, fawafaqa ma qala ahlul kitab, sai ko bayanin sa ya muwafaqa yayi daidai da daidai da abin da Ahlul kitabi suka tabbatar a littafin su. Idan mushrikan Makka suna neman gaskiya, annabi ya faɗa musu abin da suka tambaya, me ya kamata su yi? To da yake abin da na gaya muku na ɗazu yana damun su, akwai hassada, akwai girman kai, akwai bin san rai. Qala al mushrikun, sai mushrikai suka ce lan nu'mina bi hadha al qur'an wala bil ladhi bayna, suka ce qur'anin ma an ki ba za a bi ba, at-tauran ma an ki ba za a bi ta ba, injilan ma ba za a bi ba. Sun yi kafirce ma qur'ani, sun kafirce ma littattafan da suka zo kafin alqur'ani. Wanda ya kafirce ma qur'ani ya kafirce ma manzon Allah, wanda ya kafirce ma at-taura ya kafirce ma Annabi Musa, wanda ya kafirce ma injila ya kafirce ma annabi Isa. Wannan shine tantagariyan kafiri. Allah ta'ala ka tsare mu. Ubangiji ta'ala yake tabbatar da wannan a ayan, ay taqaddamahu kat-taura, littattafan da suka gabaci alqur'ani a cikin Raddul Azhan, littattafan da suka gabaci alqur'ani suka ce ba za su yi imani da su ba, kat-taurati wal injil, kama at-taura da injila, addalaini ala al-ba'th, wanda kowannen su yana ɗauke da bayani mai nuni akan cewa idan an mutu za a tashi. Dama su kafirai matsalar su ba su yadda a mutu a yi mai a tashi ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا. الله يتي والله سينا تاشيك, ka yadda baka yadda ba sai ka tashi. Shi yasa hadisi cikin Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake aiki nagari dan yana so ya sadu da Allah, Allah ya fi shi son su sadu. Yar uwa mai albarka, kina sallah akan lokaci, kina azumi mai tsafta, kina zikirin Allah ta'ala yadda manzon Allah ya karantar, kina biyayya ga aure, kina tarbiyyar ƴaƴayenki, kina ba duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, kina tsara jinki, kina tsara ganinki, kina tsara harshenki, kina tsara cikinki daga duk abin da yake ba halal ba, kina tsara duk wani abin da Allah ya ce a tsare. Me yasa kike yi? Kina neman rahama a wurin wa? Allah ko? To tunda kina son rahamar Allah, kina son ku haɗu da Allah ya kawo rahama ya baki, annabi ya ce ahabballahu liqa'a, Allah ya fi ki son ku haɗu ya kawo rahaman ya baki. Kenan duk yadda muke son mu samu rahamar Allah, in dai muna yin aikin neman rahama, Allah ya fi mu son mu samu mene? Rahama. An gane karatun ai. Annabi ya ce wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake kyamar saduwa da Allah, kamar yaya? Baya aiki na gari, bai tsara harshensa ba daga faɗin mummuna, bata tsara kunnanta ba daga sauraron mara kyau, bata tsara idanta ba daga kallon abin da bai dace ba, Bata tsare gaɓoɓinta ba daga sabon Allah, bata tsare kunyarta ba, ta lalace, bata tsare kawaicinta da imaninta da tsoron Allahnta ba, ta zama ballagaza. Tunda bata shirya haɗuwa da Allah ba, kariha Allahu liqa'a, Allah ya fi ki kyamar ku haɗu, ba ma ya sanya ganki. Ba mu ji hadisin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala yake cewa, manzo Allah ya ce akwai mutanen da Allah ba zai magana da su ba, baya ma sanya gansu, kuma ba zai taɓa ba su recommendation ba saboda munin aikin su. Thalathatu la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim wala hum adhabun azim. Mutum uku Allah ba zai magana da su magana mai kyau ba, sai dai tsawa tsawa, sai hanjin cikin su sai ya kada. Allah ba zai musu dubi na rahama da tausayi ba, Allah ta'ala ba zai taɓa kuɓutar da su ba, azaba mai zafi na jiran su. Annabi ya ce shaykhun zanin, shekarun shi yayi nisa, ya tafi ƙwarai, ya kai ya samu jikoki, ya kai ya kai kaza, ya kai ya kai kaza, amma yanzu babu abin da yake gabansa face ɓata ƙananan yara. Saboda yana da salalla, yana zaune zai ba da mota ya ce aje a ɗauko mishi 'yar mutane a poli ko a jami'a, ko a dube ta akan hanya tana tafiya, aka take ana haɗuwa da ita a bata kyautan 50,000. Sannan a ce mata in ta yadda ta gamsu ta miƙa wuya don a sai mata mota da gida ba matsala ba ne, talaucin iyayenta ya ƙare. Tana zuwa ta same shi, dukkan shi abin da ya rage a cikin bakin gashi zaka iya irgawa, abin da ya rage a bakin gashi mene zaka iya irgawa, ma'ana ya me ya girma, jikin ma ba ƙarfi, shekun zanin, shekaru sun tafi, amma a haka yake sha'awan ya bata 'ya'yan mutane. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wa malikun kazzab, wa malikun me kazzab, shugaban al'umma, amma idan ya zo yana musu jagoranci ya te musu alƙawarin ƙarya, zan muku fanfan fura, zan muku fanfan nono, an gane ai, sai dai ku dinga budewa kuna sa kofi kuna sha, eh fanfan fura da fanfan nono. Wato ba sai ka je ka sai fura ka sai nono ba, ba ka da wahalan ka je wurin agwai tana damawa, kawai buɗe kai za ka yi ka tara kofi. Eh zan muku fanfan fura da fanfan nono da fanfan zuma, ba ku da matsala. Ka ba da size ɗinka sai dai ka dinga ɗaukan karɓan kaya kana sawa, za a gina maka gida ka zauna kyauta, duk matsala ta ƙare muku. Malikun sarki, amma kazzab, ya tema mutane ƙarya, ya tema wayanda yake mulka ƙarya. Annabi ya ce Allah baya kallon wannan sarkin, ba ruwan shi da irin wannan shugaban, saboda munin me ban ji ba aikinsa daidai yake mu'amalantan wayanda yake ma shugabanci, sun yarda da shi amma shi yana ha'inta su, yana yaudarar su. Mutum na uku, ailun mustakbir, talaka, Allah bai bashi komai ba, amma aka ce masa zo ka dinga sai da itace don ka samu abin da zaka ci, sai ce cap, ai na fi ƙarfin sai da itace. An gane ai, eh zo ka dinga wanke min mota kullun da safe, duk sanda ka wanke zan baka 1000, ta ishe ka ce fa ne da kai da matanka. Allah ya sauke, a ce na zama mai wankin mota. Zo kai gadi a dinga biyan ka naira kaza a wata, in ma kullun kake so za a dinga baka guntu guntu gwargwadon cefananka. Allah ya sauke, a ce mun mai gadi. Zo a haɗa maka yan shushaina ka dinga zama baduku. Allah ya sauke, a ganna a dinga nuna ni. Ail kuma mustakbir, ga ka talaka baka da komai, amma a ce ma ga sana'a da jalin 5,000 fara juyawa, ka ce ni na fi ƙarfin wannan. Kai awa, kai awa. To kaga munin aiki na sa a kai matakin da Ubangiji ta'ala baya sha'awan bawa, baya ƙaunan bawa, baya son ganin bawan. Allah ta'ala muna roƙonka ka sa mu kyautata aiki irin aikin da zai sa ka so mu ya Allah. Saboda haka suna cewa ba za su yi imani da littattafan da suka gushe ba tare da Alƙur'ani, saboda littattafan na kunshe da bayanan tashi in an mutu, la inkarihim lahu, saboda suna daga cikin masu musun in an mutu ba za a tashi ba. Ubangiji ta'ala ya ce walau tara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ma da zaka gani da idanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh zalimun, lokacin da kafiran nan, azzaliman nan, mushrikan nan, lalatattun nan, mawqufuna inda rabbihim, za a tsaitsaida su, ai assembly da su, ai musu jerin gwano a gaban ubangijinsu. An tsaida su, za a yi musu tambayan irin rayuwar da suka yi a duniya. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, mutum ya mutu da kyakkyawan aiki ma yayi kare.
Mutum ya mutu da kyakkyawan aiki ma ya yi ƙari, yana tsoron tashi. Duk wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ake masa maganan kiyama ka gan shi yana dariya. Shi in ana maganan kiyama ma yakan ɗauka shi shine dan wuta, tare da cewa shi yafi kowa kyautatawa aiki. Mu ne masu ganganci, saboda 'yan sallolinka da ba su da yawa, da ɗan karatun ƙur'aninka da bayi da yawa, da an ce 'yan aljanna sai ka ce mu kenan. To Allah ya sa dai fata kake yi. In ko kana tabbatarwa ne, kana declaring kai ka riga ka zama dan aljanna, wannan ganganci ne. Kai fata, domin irin tambele da badalar da ake a yau, in ba hankali ba aljanna ta yi ma al'umma nisa. Sai dai mu gama cin ni'imar Allah mu je cikin azaba. Allah ka tausaya mana. Amma irin nau'in aikin abin yayi nisa, irin mu'amalar abin ya canza. Ka kalli yanayin ka gani da kanka, kalli al'ummar da kake rayuwa a cikinta, ƙare mata kallo da kyau, kaga irin ɗabi'unta, kaga yayi kama da na masu shirin zuwa aljanna. Ba iyaye ba, ba 'ya'ya ba, ba maza ba, ba mata ba, ba 'yan kasuwa ba, ba ma'aikata ba, ba malaman makaranta ba, ba sarakai ba, ba wayanda ake mulka ba, ba jahilai ba, ba masu karatu ba. Ubangiji ta'ala ya ce za a tsaida su gabansa, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, suna majunansu musayar magana, ana maida majuna martani, wannan yana faɗa ma wannan, wannan yana maidawa. Me ya kawo musayan martani? Me ya kawo canjin yawo? Yaqulu alladhina istud'ifu, wa'anda aka fi ƙarfin su suka wulaƙanta kansu, suka zama mabiya ga wasu shugabanni, kuma shugabannin wanda ba akan gaskiya suke ba. Mutum ya kan kaskanta kansa ya zama yana biye da ra'ayin wani, ko da ko ra'ayin ba daidai ba ne, kuma ya mutu a haka, su tashi da shi da wanda ya bi gobe kiyama, za ga yadda za a kare. A kawo shugaban a tsaida, a kawo mabiyin a tsaida. Allah ya ce kai abin da kai ba daidai ba ne, me yasa kai ba daidai ba? Ce wallahi kaga shugabana nan shine ya halakar da ni. A ce ma shugaban kai ka halakar da shi, ya ce ni ba ni ba ne, talla ne masa kuma ya ji tallanta ai daidai ya saya. Ce mene ga bata, ya ce dama yana so. Ai ba ɗaura mai igiya ne dole ba, ba jawo shi ne dole ba, ba ce yana dole ya bi ni ba, ni talla ne mai kuma ya bi tallan. Irin abin da ke faruwa tsakanin ƙawaye a yau, sai ga ƙawa ta zo ta samu ƙawa, sai ta zo mata da 'yan silalla, ce wance eh ina mamakin ki kice mun wai baki da naira 20, baki da naira 30. Ni ko kin ganni nan abin da ke aljihuna ma kadai nan da kwana 30 ma ba zan iya kashewa ba. Sai ta ce ki ko ina ce samun kuɗin nan? Ce haba wanci ina mace, Allah ya mu mace farin jini, kina da matsala ke wallahi, yar ƙauye ce, ki biyo ni kawai mu tafi. Akwai mata make up, akwai mata ɗinkin zamani mai rabin jiki a buɗe, akwai mata shafe-shafe tana baka ta koma fara, akwai mata babbaka gashi, akwai mata tsawaita kumba, akwai mata tsawaita gashin gira, jayid, akwai mata cire hijabi da yawo da gele. Sai a fito gari, sai ta kai ta wurin waɗanda take samun wayannan kuɗaɗen. Ana zuwa sai ta gaya musu, ta ce wannan ƙawata ce. Sai wani daga cikinsu ya ce aiko da za ta yarda da ni ina santa. A matakin farko ba za a nuna mata manufar ba, kyauta za a yi mata, sai ta ɗauka daga Allah kyautar ta zo. Kyauta za a mata mai yawa, ƙawa kenan, tsinanniyar ƙawa. A mataki na biyu sai a tafi. Haka fahimci ba za ta miƙa kai bori ya hau cikin sauƙi ba, sai a nemi tablet sai a sa mata a cikin abin sha, sai a ɗauki hankalinta ta shiga cikin staggering ta dinga maye, sai abin da za a yi, sai a bata ta bacci. Kafin ta farka kaza na nan da kayan sha, tana farkawa ta ga kaza mai kyau, ta tashi ta ɗan karin kumallo. To ko da ta gane abin da aka yi a dalilin kazar da ta ci da abin da ta sha da kuɗin da za a bata na sallama, gobe ba za ta biya wurin ƙawar ba, za ta riga ƙawar zuwa wurin. Kun ji abin da suke ma junansu, haka yake yi. Kai barin gaya muku, har akwai inda ake yin abu na ƙazanta wanda a duniyan dabbobi kaɗai ake yin wannan.
Ƙawaye biyu, amma mai neman su yana zane da su mutum ɗaya, kuma sun tashi ɗakin shi za su je su duka. Kuma wannan na zaune ake yin abin da ake da wannan, saboda gaskiyar su isu isu da amanar su isu isu, za su ruba ma junan su me asiri. Idan asirin ya rufa a duniya, zai rufa a lahira. Abin da ke faruwa kenan. Irin wannan abin shine zai faru gobe kiyama a gaban Allah ta'ala. Za a zo an ji kunya, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, wannan na faɗi, wannan na maidawa. Yaqulu alladhina istud'ifu, wa'annan da suka zama su aka ja, aka sa musu akala, aka ja su, mabiyan kenan, za su faɗi lil ladina istakbaru, ga wa'annan manyan masu girman kai, ar-ru'asa, ga shugabanta da ta jata, lalatacciyar da ta jata, shugaban da ya ja shi, ko jagoran wata tafiya na addini na ƙarya da ya ɓatar da mabiya. Mutum ya zo da wata tafiya ta ƙarya, aƙida ta ƙarya, ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta sahabbai ba, ya fara tallanta, ya ja mutane, ya ƙawata musu su bi, an jahlin wa adami ilmin, a dalilin rashin sani, bisa tsagwaron jahilci. To in sun zo gaban Allah, za a fara mai da yawu, ana magana, ana cece kuce, kamar ainushi, kamar aka yi hannu. Sai su waɗanda aka ɓatar su ce laula antum, ku wallahi ba dan ku ba, ba dan mun biye ma abin da kuka ja mu zuwa gare shi ba, lakunna mu'minina, da mun zama wane? Mu'minai. Sadattumuna anil iman, ku ne kuka kange mu, kuka hana mu bin tafarki na imani bin nabi, ya zama ba mai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abinda za su gaya musu kenan. Kuma wannan shine zai faru da kawa da kawar da tabbatar da ita. Wance na biye miki, gashi al'amari ya dame ni, gashi yanzu na zo gaban Allah, Allah na cewa aljanna ba da ni ba. Da Allah da na san ke yaudara ta kike, da ban biki ba. Shine abinda Allah ya faɗa mana a Suratul Furqan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranan da azzalimi zai cizi dan yatsa, zai yi da na sani. Yaqulu, yace ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, yace da na sani na bi tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji zai faɗi wannan gobe kiyama, shine wanda ya mutu akan bata, akan fajirci da lalacewa, akan rashin kunya, akan rashin kamun kai. Zai ce da na sani na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, zai ce kai cona, laitani, ina ma dai, lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban riki wance a matsayin ƙawata ba, ina ma da nayi watsi da wance, da ban yadda ta zama ƙawata ba. Ƴan uwa masu albarka, wannan magana da muke faɗi, shin a yau yana faruwa ko baya faruwa? Ƙawaye nawa suka halakar da ƙawayensu? Kai har da matan aure. Akwai wanda abin da yasa ta kima mijinta da'a ƙawa ce. Tunda ta zo ta ce mata ke mazan yau ba su da tabbas, ba su da tabbas, karki yadda ki saki jiki, karki yadda in kika sauke wannan cikin, kafin ki yadda ki ɗauki na biyu, ki tabbatar da cewa kin samu ganima a wurin shi na kimanin miliyan 1. Eh, ta ce a canza kujeru 250,000. Ta ce kaga kujerun ba su yi seti da gadon ba, a canza gadon 300,000, 550 ko? Ta ce kaga sif ɗin kalan shi daban, shi ma a canza 200,000. Ta ce to yanzu saboda Allah tsofaffin kaya zan maida a cikin sif? A wannan kayan ya kamata a ce sadaka su zaya a sa sababbi, sabon sif, sabon kujeru. To inda gaske ne ita ma ta koma sabuwa. Ko ba haka bane malamin? An yi sabon sif ko? An yi sababbin kujeru ko? An yi sabon gado ko? Inda gaske ne ta koma sabuwa. Ai da ni ne mijin sai in ce to in na gama ke ma za ki koma sabuwa. Eh, fa buhita alladhi kafar, nan za a ji kunya, ba amsa. Ce na yadda zan canza komai, amma za ki koma sabuwa.
Sai ki je menene wurin makanikan da suke gyara ɗan adam, sai a mammoka ɗaki a mai da ke sabuwa. Zai yiwu? Allah ya kyauta. Yan uwa, wannan shine abin da ke faruwa. Sai ga wata ta hana wata zaman gidan aure, ita kuma da yake bata da wayo. Faɗan su da miji na yau daban, na gobe daban. Zama ya ki daɗi tsakaninta da shi. Ba abin da ta rasa, ta biye mu wata ƙawa ta banza da wofi, tana nema ta yi mata asarar damar da ta samu. Ko ga ƙawa ta koya ma ƙawa zuwa gidan boka. Ce ke wallahi ba zama haka. Kina kallo kafin ta zo, kalli irin abin da kika tara. Filayen ki biyu, ɗaya a Mahuce, ɗaya a Nariya. Ga wancan hakkin zuba mutane a wata kina amsan 300,000. Yanzu wancan kin ɗauko gini an ce aure. Wallahi in kika zauna an baki hankali ba, sai kin sai da wannan, kin sai da wancan. Matsiyaciya, sai kin sai da wannan, kin sai da wancan. Allah wance, Allah kuwa. Lalle ni ma na ga alama. Ce zauna dai. Gaskiya nake gaya miki, kin san dai ni masoyi yake ce. Tun muna yara muke tare, ba wani abin da zan gani da cutar da ke ba zan gaya miki gaskiya ba. To yanzu ya za a yi? Ta naji 200. Ce an gama, zan karɓe su gobe. Karɓa? Na zuwa ce mishi ina son ka bani 200. Ba ba naira 200 ba. Yawwa, kaka ce naira 200. An shi 200,000. Shi ko tambaya ma baya yi. Ya ɗauka na arziki ne 200,000. Ɗauka ya ba da. Ashe shi za a je a matsiya. Sai a tafi. Kaskanci na farko, idan ɗakin bokan na layin asibitin Rasraj, sai ka ji an ce tun daga nan za ta cire takalmi, ta ci gaba da tafiya a ƙafa. Hauka kenan na farko ya fara zuwa. Alaman hauka an fara. Da an kai wancan layin na can baya, daidai nan shi kuma sai a ce ta cire ɗan kwali da hijabi. Daga atamfa sai me? Sai zani. Kaga hauka ya miƙa. Da an je wancan layin da ke dab da layin mai asibitin Rasraj, sai a ce to boka ya ce su aljanun da suke aiki da su ba sa yarda su ga atamfa. Saboda haka zaki cire rigar jikinki da zani, zaki iso inda yake da ke sai skirt, sai brazier ko sai base ake cewa. Kaga hauka ya gama kankama, dukkan rukunne da shika-shikai na me sun gama tabbata. Abin da ya rage ta shigo gari a haka. Tana isa inda yake sai ya ce ta zauna, sai ta miƙe gababuwa. Matan mutum mai kyau irin na aure, an gina ta da halal, tana cin mai kyau, tana da kyau, tana da bulbul jiki mai kyau. Ta zo ta zauna gaban wani zindiki kafiri, yana kallon kirjinta, yana kallon cinyoyinta. Daga nan can sai ya ce miƙe, sai ta miƙe, ya ganta a tsaye, yana nan yana suranta abin da yake surantawa. Ana nan sai ya ce aljanu sun ce ki kwanta, rigingine. Sai ta kwanta, sai ya kalle ta haka. Daga nan sai ya ce sun ce ki kiba, sai ta kiba, ki kudu da arewa. Nan ma ya kalle ta ta baya, yana nan yana saka abin da yake sakawa. Daga nan sai ya ce sun ce za su baki wani ruwa za ki wanka da shi yanzu, amma abu ɗaya za ki bari a jikinki in za ki wankan shine pant. Tunda ta yadda ta shirya yin hakan, za ta cire komai daga ita sai pant. Shi kuma wannan ruwan wankan ruwa ne da ke ɗauke hankali in ba ku sani ba. Ana zuba shi a jiki, mutum zai yi wani ɗan ƙaramin suma. Shi kuma wannan ƙaramin suman, boka ya samu dama ne ya biya mai buƙata da ita. Ana gamawa a maida mata da wandanta. Daga nan a ce ta miƙe, a kawo wasu ababe a bata, a ce je ki kujerar da ke zama ki sa wannan layin a karkashi, in kin je ki barbada mishi wannan a cikin abincin da zai ci a yau. An gama an wuce wurin. Sai ta dawo to ta fara yi. Idan Allah ya ga dama sai ya batta a farko ta fara ganin nasara, sai ta ɗauka nasarar irin wadda ake nema ne, ba ta san cewa sun riga sun yi hannun riga da Allah ba. Ka kalli kaskancin da ya faru kwanakin baya. Akwai wata anguwa tana nan gaban Trade Fair. Hassan Trade Fair ko? Hanyar ga cikin ko? Barakallahu. To kafin a kai Barakallahu Malaminu, kana wuce Trade Fair. An ce hanyar yana jikin Trade Fair ne a bayan NTI ko? Yawwa, nan wajen bayan sabon kasu. Nan aka samu wani boka ya zauna. Aka ce a rana ɗaya mota ba ta je inda yake ba, kuma mata mota ƙaranci guda 60.
Sai mace ta je tun ƙarfe 6 na safe, amma an riga ta zuwa tun 4 na asuba. Kuma shi daga cikin maganinsa shine duk wanda ya shiga ɗakin sai hankalin shi ya fita, ya biya buƙata da mace. In ya gaji da biyan bukatan, ya sa yaran shi su biya buƙata da matan. Shine wata ran aka ce mutanen wata rukunin anguwan sun je sun afka masa, sun masa dukan tsiya, sun lallata gidan, sun wato dai sun masa abubuwan da sai a hankali, ya sha da kyar, ya ji jiki. Bari ka ga abin bakin ciki, da ya tashi ya je kai ƙara a hukumance. Abin da zai baka mamaki, ka gane cewa a nan gefen wasu, ba mu ce duka ba, wasu daga cikin hukumominmu da jami'anmu ba sa wakiltan al'umma, ba sa wakiltan musulunci. Wai sai gashi an tafi da jami'an tsaro, duk wani wanda aka san matashi ne mai ƙarfin jiki a garin sai da aka ɗebe shi. Me dalili? An ci mutuncin malami. Malami ne? Na ce malami ne? Wai an ci mutuncin malami. Allah ya kyauta. To irin wannan musiban yana faruwa da mata da ƙawayensu. A koya miki zuwa ɗakin boka, ki ta kashe kuɗinki a banza, ki ta shirme a banza. Ubangiji ta'ala yana ci gaba da gaya mana a suratul Furqan, za ta yi da na sani, ta ce ya laitani lam, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kai sho, ina ma dai bai riki wance a matsayin ƙawata ba. Kenan duk wanda ya riki wata ƙawa, ƙawar da ta halakar da ita, wallahi sai ta yi da na sani a gaban Allah. Allah bai ɗaura miki ita a kafa ba. Ana yin ƙawance ne akan al'amru bil ma'rufi wan nahyu mai. Duk wadda ta zama haka ita ce ƙawa. In ba haka take ba, ki watsi da ita, ki kama Allah, ki kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa a yau lalacewa na da alaka da kawance. Da yawa za ga yarinya ta bar anguwansu, ta gama wato senior class, tana samun admission a poly ko university, tana haɗuwa da wasu yara marasa kamun kai, sai ga gaba ɗaya kafin shekara da ta yi ta su kurkushi. Abin sai ya ɗaure ma kai. Akwai yarinyar da na sani, mahaddaciyar Alkur'ani. Abin bakin ciki kenan da ya fi komai damuna. Ta shiga jami'a, ta samu admission, tana bayan mu, ta sami history a Faculty of Art. Abinda zai ɗaure maka kai, ni na san hijabin ta har ƙasa, kuma da ta ganni a matsayin ta san ni, "Malam, ina gajiya?" "Ba gajiya, lafiya lau malam, na samu admission." Na ce, "Ina miki murna. Wanda department?" Ta ce history. Ne ce, "Masha Allah. Malam, department ɗinku?" Na ce, "Ga can." "Malam, kaga alhamdulillah, tunda kuna gaban mu, idan akwai wani abu da ya shige duhu za mu zo, ko muna da matsala da wasu lecturori sai mu zo." Na ce, "Ba matsala." Da farko gunin sha'awa ka ce za ta ɗore a haka. Ana nan sai na fara ganin ta da wasu ƙawaye wanda suke zuwa cin abinci. Idan aka je, in ka ji labarin da ake yi, bai da daɗi. Tun daga nan na fara jin tsoro, anya wannan zantuttuka ba za su yi tasiri ba. Ile kuwa ranar nan sai ga ta da hijabi rabin jiki. Sai na ce, "Zo yau kuma." Ce, "Malam, shi kaɗai ne wallahi, ba wani wanda ba shi ba, sauran duk dogaye ne, shi kaɗai ne kawai." Sun ce Allah ne ya ce a samu dogaye guda huɗu, gajere guda ɗaya. Shi ya ce ne dukan zama dogaye, cewa yudnina alaihinna min jalabibin, haka ya ce. Yace zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Bai ce ya sa guntu ba. Malam, insha Allah ba za ka ƙara gani na da shi ba. Jama'a, sai ne sati 2 ban ganta ba. Ashe ta daina bin inda zan ganta ne. Ranan kwatsam sai na yanka wajajen department ɗinsu, wani abu zai kai ni. Sai ko gata a tsakiyan wa'annan da nake tsoron haɗo su. Sai na ce abin da nake gudu ya faru. Jama'a, ina da taka tsantsan a cikin jami'a a wannan lokaci na kada in tsaya a tsakiyar makaranta da wata gani ga ita, wani nima ya mun tunanin wani abu. Amma duk da haka, haka nan na yi haƙuri don ina son in ceto yarinyar nan. Na zauna akan gossip center ake cewa, wani wurin siminti da ake gulma, amma ni ba gulma ne ba, sunan shi wurin gulma. Na zauna a wurin gulma, ta zauna ita ma a wani simintin gulma. Na isar da sako, na isar da nasiha, na ce ke da muke so mu saku a cikin MSS, to in muka saku a cikin MSS a haka za ku yi mana? Muna fama da irin su wayancan da irin su wayancan. Ta ma ta nuna min taji, ta nuna min ba wata matsala. Ina tabbatar maka dai wallahi ni dai sai da ta gajiyar da ni, ni dai sai da na haƙura, na yi duk abin da zan iya yi, sun yi mata tasiri.
Ƙarshe wata rana sai na yi ƙoƙari na yi amfani da wani ɗan uwa da na san yana anguwansu kuma ɗalibin ilimi ne. Sai na ce, ka san gidan su yaran ne? Ya ce eh. Na ce to ka je ka samu yayanta, ka gaya musu sun san yadda take fitowa ko sai ta fito take canzawa. Dalili na, in sun san haka take fitowa to lalacewan hadda gidan, ko ba haka ba? In ko sai ta fito take canzawa to mu taimake su mu sanar da su abin da ba su sani ba. To shekaru na lokacin ya zo ya ƙare, na tafi. Saboda haka na bata a cikin jami'a ta Annabi Isa. Ya ce lokacin da nake cikin su, kuntu alaihim wa kuntu shahidan alaihim ma dumtu fihim, ko na yi shaidan me suke sanda nake cikin su. Amma falamma tawaffaitani, to sai in ce falamma taraktul jami'a fallahu raqibun alaiha. Da na bar wurin, gadi ya koma hannun Allah, ban san kuma me ke gudana ba. Irin wannan shine musibar da ke faruwa. Ƙawaye, ƙawaye. Shi yasa na sha faɗi, musamman ɗalibai a majalisar Riyadus Salihin, na sha ce muku ku tura 'ya'yanku su karatu har na zamani, amma karatun addini ya fara rigaya kuma ya zama yayi rinjaye. To idan akwai karatun addini, zai zama wato zai zama ra'id, kuma ya zama wanda zai dinga tsawatarwa akan abin da yake mara kyau. Kuna gane karatun? Amma idan ya zama karatun yarinya na addini ba shi da yawa, tarbiyyar ta bai da yawa, to abin da zai faru shine idan ta tafi, boko zai rinjayi kwakwalwarta, shirman zai rinjayi kwakwalwarta. Za a wayi gari ka rasa yadda za ka yi, ta ƙwace kafin a iya kamo ta sai abin da Allah yi. Shi yasa su samu tarbiyya na addini. Ƴan uwan mu ƴan mata, ku samu tarbiyyar addini. In kina da tarbiyyar addini, duk inda zaki je ki karatu na boko, babu abin da zai canza ki. Wallahi babu. A nan cikin poli, a nan cikin poli, a Department of Engineering, akwai mace mutuniyar Kogi State. A nan ta karatu a poli, ta first degree a nan poli, suka ba ta dama ta yi mai ta yi masters ɗinta, ta ƙare, ta yi komai, ta tafi. Jama'a, barin tabbatar muku, a poli suka ba ta lecturing a department ɗin da ta gama. Na rantse muku da Allah, sunanta Zainab. Idan ka ganta a cikin poli, sai ka ɗauka malamar islamiyya ce. Safar hannu, safar kafa, niƙabi, hijabi har ƙasa, kuma lecturer ce. Jama'a, hatta ɗalibai maza wanda take shiga ta ba karatu a department ba sa damuwa da shigowanta, domin ba ta bayyana jikinta. Ashe bokon daban, rashin kunya daban. Ta yi boko ko ba ta yi ba? Aikin da take yi, ɓangaren boko ya ba ta aikin ko ɓangaren Islama? Boko ko ba boko ba ne? Amma saboda tana tarbiyyar mene? Addini. Kalla abin da ta yi, kalla abin da ta yi. Wani abu da ya taɓa bani sha'awa, na je poli akan wani admission na wata ɗaliba, sai na haɗu da ita daidai ana processing admission ɗin a ICT da ke cikin poli, ana buge-buge, ana fitarwa a kwamfuta, ana waye da sauransu. Kawai sai aka kira sallah. Sai ne tana ce ma ma'aikatan da ke wurin, ku ba matsalar ku kenan, an kira sallah kun yi kaman ba ku ji ba. In muna so aikin nan Allah ya sa mai albarka, mu je mu sallah mana. Sai ta ce ma wa'anda suke neman admission, matasa da 'yan mata, ku ma ba musulmi ba ne? In ma ba musulmi, in ma akwai wanda ba musulmi ba a cikin ku, su zauna, ku mu je mu sallah. Sai ta ce ma director na ICT, "Please close the door, ask them to come out." Kowa ya fito waje, a kulle ƙofa, mu je mu sallah, an dawo a ci gaba da aiki. Jama'a, ta tafi ɓangaren mata suka yi sallah, aka dawo aka ci gaba da aiki. Idan muna da irin wannan guda 10 a wannan wurin, za a samu gyara ko ba za a samu? Matsalar da al'umma take ciki shine kuna son ku tafi ku je ku yi ilimin zamani, kuma ba ku da komai na karatun mai addini. In kun haɗu da 'yan duniya kuma sai ku zama mai 'yan duniya. Wannan shine matsalar da ke faruwa. Illa ce ta ƙawance da gamayya da haɗuwa da ake yi, shi ke lalata wani. Wani ya tafi da tsafta, ya je ya zama mai bola, mai datti. Ubangiji ta'ala a wannan aya mai ci gaba da cewa, ya ce tana da na sani, tana cewa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani me ani dhikri ba'da idh ja'ani. Na biye ma wance ko ya biye ma wane, kai wurare da ake ta'alimat na karantarwa, amma duk bana yi.
Ba kuma na halatta kuma ba na zuwa. Na biye ma wance, sai dai party, sai dai cocktail, sai dai ina da biki, mun dawo Katsina yau, gobe mun wuce Kano. Ga ta yaudariya ce. Ta marere ce a waya, tana wallahi muna nan a Kaduna, ka san yanayin Kaduna, yan Rufai abubuwa dai ga sunan dai kaza kaza, ta mai yan Rufai ƙarya. Ta marere ce irin ba komai a hannunta, shi sa ga koma garin naku ban zo ba, ba da ko kuɗi. Sai ce haka baki da kuɗi baki magana ba, account ɗinki na nan? Eh, yana nan, turo mun mana. Nan za ta fara yaƙe, sai a tura mata 50,000. Allah ya sa kuna gane karatun. The same thing za ta yi ma wani anjima. The same thing za ta yi ma wani anjima. Idan kuma aka yi rashin dace, tana ƙarƙashin iyaye da ba su da fahimta, su kuma sun sami ya mai albarka, tunda tana zuwa da kuɗi. Kuna gane saƙon kuwa? In ba su da fahimta, ba su da wayewa, yarsu mai albarka ce tunda tana zuwa da kuɗi. Azumi ya zo, ta musu Ramadan basket. Eh, Ramadan basket. To ai Ramadan basket ma, ai in dai aka bi shi a literal meaning, to ai wannan abun ma ai shirme ne. Shin kwando yana riƙe wani abu ne? Kwando in aka zuba ma kwando abu, me yake yi? Zubewa yake yi. Kuma an kira shi da basket. Kaga abun banza ma kenan. Allah ya kyauta. Yan uwa, wannan shine matsalar kawance. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi duk wanda zaka zauna da shi ka duba, zaka amfana ne ko zaka cutu. Yana cewa mathalul jalisi salih wasu, ya ce kwatankwacin abokin zama ko kwatankwacin kawa ta kirki da kawa ta banza, sai ya ce ka hamilil misk wa nafikhil kir, ya ce kamar mai sai da turare ne da mai zuga a makera. Yanzu misali, idan malami ne yana da aboki mai sai da turare, idan malami ne ya je shagon abokin shi mai sai da turare, ko ke in kina da kawa mai sai da turare, in kika je ɗakin su ko gidansu kuma akwai kayan turare, abubuwa biyu ko uku zai iya samun ki. Abu na farko dai, za ki juyo ko baki siya ba, za a iya ɗan ɗura miki turare. An amfana? Shi kuma ɗakin da ake sayar da turare bai rabo da me. Kun gane karatu na ai? Ko kuma ki sa kuɗi ki saya. Duka wannan guda ukun abu ne mai amfani. Ka sai turare, ko an baka turare, ko ka dawo da ƙanshin turare. Idan kina da ƙawa ko kana da aboki mai zuga a makera, me nace? An gane zuga a makera? Inda ake aikin ƙira, to zaga ana yin haka saboda a hura wuta. Shi kuma wannan gawayin yana yin tartsatsi. Idan ka kai ziyara wurin shi ka ce yau na kawo maka ziyara ne a matsayinka na abokina mai hira, kana zuwa in ka zauna ya wane ɗazu ɗazu nake taɗin ka a rai, yana haka kuna hira tara tsatsa, wannan shaddar da malami ne yasa tana zuwa wuta ya sauka nan ko a nan, wane me haka kan ka ce ko nan ya huje, nan ya huje, ka wane ba tsiye zuwa wurin ka ba, gashi ka bata mu riga. An cutu ko an amfana? In bata ƙone ba ka dawo da warin hayaki. Haka ne? Cutuwa ne ko amfani ne? Annabi da ya tashi sai ya kwatanta wannan misali da aboki na gari da aboki na banza. Ya ce aboki na gari shine kwatankwacin mai sai da turare, shi duk inda aka je wurin shi amfana ake yi. Shi mu aboki na banza shine kwatankwacin mutumin da ke sana'a ziga a makera, shi duk inda aka je wurin shi cutuwa ake yi. Kai barin ƙara ma na uku, ba dan annabi ya manta ba. In kai kuskure a ɗakin mai ziga a makera zaka ƙone. Ku ce mun ta ina? Ya zaro abin da ya gama daga wuta ya aje, ka manta ka taba, ya za a yi? Kaga matsala ta zo. Kai dama wannan akwai zafi ka aje a nan, ya ba ka aje a can kusa da kai ba. Kun gane karatun ai? Ko kuma irin ka zo ka ga an yi abu, baka san yanzu yanzu aka ciro shi a me a wuta ba, sai irin abin ya baka sha'awa kamar wuka, sai ka ce bari ka ɗauka ka duba, kai kuma baka san yanzu aka ciro ba, kana damƙa gaba ɗaya, inna lillahi wa inna, ba ka ce mun wannan abin yanzu ka ciro shi a wuta, ai ban san ka kai hannu ba. Kaga cutuwa ake yi. Wannan shine kwatankwacin misalin da manzon Allah ya bayar. Dukkan mu nan mun yadda aboki na gari ana amfana da shi. Waye aboki na gari? Wanda zai nuna maka hanya mai kyau, kuma ya nuna maka mummuna don ka bari. A addinance, a aqida, a ibada, aboki na gari, kai ko ke budurwa kike da saurayi mai neman ki na ƙwarai, A Ramadanan nan zaki samu a irin zamanin da ake ciki, kila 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 kina amfani da waya, duk sanda zai kira ki zai tunatar da ke ne. Ina fata dai a wannan yinin kin yi wani abu na kusanta zuwa ga Allah. Wance karfa aje a ta zama a yi ta bacci, wance karfa a ta danna waya ana shirme, wance ya kamata a karanta Qur'ani, wance ya kamata a yi zikiri, wance ya kamata a yi kaza. Dan duniya fa sai ki ji ya ce ke shiga cikin kazanki, na turo miki wani fim, wallahi fim din na ya sa ni dariya, na turo miki wani comedy, na ga alaman zai dan sauƙaƙa miki wannan wahalan azumin, dan kalla. Yanzu comedy zaki ta kallo tsawon wini, kin ji dan duniya. Saboda haka wannan nake son mu gano irin yadda manzon Allah yake nuna mana hadarin ka kasance da mutanen banza. Gobe kiyama za a yi musayan miyau, sai ka zo kana cewa kai ne ka batar da ni, ba dan na biye maka ba da na mutu akan imani, da na zamo cikin masu imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana rayuwa akan irin tsarin rayuwar abokinsa, kowa sai ya san da wani aboki ya kamata ya yi mene abota, da wace kawa ya kamata ki mene kawance. Wani wuri manzon Allah yake cewa la tusahib illa mu'minan, kar ka yadda kai abota da kowa sai mai imani. Karki duk kowa ya zama jagoranka, abokin zamanka, kawanka, face mai imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda musulunci ya yankan mu musulmi hanzari. Duk wanda ya riƙe wani ya zama sanadiyar bacewarsa har aka tafi lahira, wallahi za a yi dana sani. Allah ka raba mu da dana sani, Allah ka tsare mana imanin mu, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, za mu tashi akan ayan gaba, shine qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu.
Akwai wata baiwa Allah ta kawo ƙur'anai. Na'am, akwai wata baiwa Allah ta kawo ƙur'anai, ta ce da Allah sanya ta cikin addu'a ita da 'ya'yanta. Shine.
To wannan baiwa Allah da ta kawo alƙur'anai a sa ta addu'a ciki ita da 'ya'yanta, muna roƙon Allah ta'ala da ya saka mata da alkhairi. Allah ta'ala ya sa abin da za a karanta na wannan alƙur'ani ya zama mai amfani gare ta. Allah ya sa mata a cikin ma'auni. Ƴaƴayen nata Allah ya musu albarka. In akwai wanda suka bauɗe Allah ya dawo da su kan hanya. In akwai shiryayyu Allah ya ƙara tabbatar musu da shiriya. In akwai wanda suke ƴan mata Allah ya ba su maza na ƙwarai. In akwai wanda suke maza Allah ya ba su mata na ƙwarai. In akwai wanda auren su ke da damuwa Allah ta'ala ya daidaita. In akwai masu lalurori a ciki Allah ta'ala ya ba su lafiya. Dukkanin bukatunmu Allah ya biya mana, damuwoyin mu Allah ya share mana hawaye, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah ya sa muna daga cikin bayinsa da zai yanta a wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.